Masu kallon mu, barka kowa da warhaka da wannan lokaci kuma da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A cikin garin Sokoto yau ga mu tare da Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda ƙungiyar damben, ko in ce magoya dambe ko Supporters Association ta Najeriya, ta dakatar da shi akan wani laifi da ya aikata, wanda za ku ji daga bakin shi, ko kuma in ce duk duniya ta gani. So gashi ya taho yana so ya ba da sako na musamman ga ilahirin jama'a masu kallon dambe, ko in ce masoya dambe na duniya, da kuma ita ƙungiya wadda ta ɗauki wannan hukunci kan shi. Garkuwar Yahaya, bismillah, ana sauraren ka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai ka ɗaga murya ƙwarai.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma supporter na Najeriya gaba ɗaya da Gurmaɗa da arewa da kudu. Abu ne ya faru da ni wanda ni wallahi ba halina ba ne, in dai a harkar dambe ne. Ba halina ba ne wannan. Sannan kuma wannan abun ko da ya faru da ni, wallahi ba wai na sani ba ne. Saboda a lokacin da fali ma shiga tsakanin mu, in ma kowa ya gani zai ga lokacin nake ciwa mi ya aka yi, wallahi ban sani ba. Kaddara ce, abu ya riga ya faru da ni, wallahi ban sani ba. Jama'a, da Allah kowa, da Allah ku yi haƙuri.
To, mun ji sakonka ga supporters. Ita kuma ƙungiya wadda ta ɗauki wannan mataki akan ka, mi a sakonka?
Ita kuma ƙungiya wadda ta ɗauki wannan mataki a kaina, ina mai neman gafara gare su. Da su ma sun san wannan abin dai wallahi ba halina ba ne. Sannan kuma ko da ma a ce kakadara, duk kusan ce kusan duk mutum arziki ne. To ba wanda ya wuce kuskure.
Haka ne.
To ni ba a sani da wannan abun ba. Sannan kuma abu ya zo ya faru da ni, an zo an yanke hukunci a kaina. Ina mai neman gafara gare ku. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri da abin da ya faru.
Na'am. To Garkuwar Yahaya, bari mu dan dawo ba da kai baya kaɗan. An ce kayi wannan abun su biyu jere da juna, kayi ma Bahagon biyu, kuma ka zo kayi ma Dogon Carki. Kamar me za ka ce ya faru shi a na farkon da na biyu? Sai ka bi mu daki daki yadda mutane za su gane.
Eh, to gaskiya a na farkon da ya faru, magana Allah, tun nan cikin fili da abin ya faru, tun nan Tambol ya nuna mu kuskure na, kuma na ɗauka na je na gurfana gaban shi, na bashi haƙuri, ya ce kuma ya haƙura in ya ba wani abu ba ne. To kaga wallahi ban ma yi tunanin cewa wannan abun ma wai zai sake ma faruwa da ni ba.
Gaskiya ne.
Saboda kaddara, ita wannan kaddara ce. Kuma ina mai neman yafiya gare ku ga dukkanin al'umma da wannan ƙungiyar, ina mai neman yafiya gare ku.
Tunda yanzu an sa yawa dokoki sun fara yin tsauri, duk da ko ba doka irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Mi a kiran ka ga 'yan uwanka 'yan dambe don su san irin daraja abokan wasarsu? Saboda yau in ka ji ma abokin wasarka ko kai mai, gobe da waza ka ya kamata kai kira ga 'yan uwanka madambata su san illa irin wanga abubuwan.
To, yan uwana 'yan dambe Gurmaɗa, kudu da arewa, I know that I make mistake. Kuma ina mai baku shawara da shi abokin dambe abokin neman abincin ka ne.
Haka.
Idan matsala ta same shi, in kai mai tunani ne, gobe da wa za ka yi? Yanzu a kaddara Ramadan a duniya dambe ba da dan damben da wanda gashi zan yi zan taka dambe da shi in ga na samu alheri, musamman irin Ramadan. Saboda menene? Ramadan abokina ne, kuma a wannan abin da ya same shi, to ni dai in dai na ce wai na yi farin ciki, to wallahi ƙarya nake a zuciyata. Na fi kowa jin haushin wannan matsalar ta same shi. Saboda menene? Ramadan inda za mu yi dambe da shi, bakin gwargwaro da abin da Allah ke ba bawa yana bani shi. To a yau kuma a ce yana cikin wannan yanayin da yake ciki, wallahi har ga Allah ban ji daɗin wannan abin da ya faru da wannan Ramadan ba. Kawai dai da ma ban samu damar yin magana ba ne, kuma gashi ni kuma Allah ya kaddaro ni da wannan wayannan abubuwan da suka faru da ni.
Gaskiya ne.
To ina mai gargaɗi ga 'yan damben mu, ko da maybe duk da kake jin fushi ko kuma wani abu ya gita maka, abokin dambe ka idan kai mai rauni, gobe baka san da wa za ka, maybe shine wanda kuke in za ku yi za ku samu arziki, saboda akwai wani wanda za ku yi ba ko haka buge shi din ma ba komai za ka samu ba.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma idan kuka yi, ko baka buge shi ba, kuka yi sai ka samu abin da kai akan ka kai baka taɓa tunanin za ka same shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Allah ke badawa.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya haɗa ka da wanda mai kusa in ce mai kashin kuɗi, wanda in dai ka zaka buge shi zai buge ka, to za ku samu kuma shi ma zai samu. Amma akwai wanda za ku zo ku yi da shi, ka buge shi ma naira 5 ma baka samu ba, sai ka dawo wajen haushi. To kaga wannan abin da ya faru, Bai kamata ce mu duka mu 'yan dambe gaba ɗaya a ce muna zo muna yin irin wa'annan abubuwa, bai kamata ba.
To masha Allah. Jama'a, shi kana da magana?
A ba da magana wannan dai ne shi.
To, To muna godiya garkuwa, insha Allah Allah ya sa Su mahukunta 'yan sun jiya, Allah ya sa su a fahimce ka.
Kaddara ce. Kaddara ce. Kuma Da wancan abin da ya faru na farko kuma na dalilin zuwa na Kano. Na tuna na dalilin zuwa na Kano. A ga ƙungiyoyin gurma da zan ce dalilin duk ma wani laifi da za a cewa ma ina da shi ko kuma bani da waye ba na kama gidan mutane ko kuma mene, duk abin da suke faɗa wannan na san wannan maybe kowa dai zai faɗi irin nashi ne, saboda kowa da irin son ra'ayin shi a zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Amma ni a wannan lokacin, ko a lokacin da abin ya faru har na je Kano, ban taɓa tunani, ban kawo a kai na ma cewa ba, saboda ce ma aka in taho ba da kayan dambe na ba, kuma ban taɓa tunanin cewa ma zan je haɗin yi dambe ba. Kuma na ji Allah ya kaddara cewa sai na yi abin ga da yake ita kuma kaddara ce. Na dawo kuma na zo na sami mutane kuma da na ji magana, saboda bayan tunanin abin ma zai kai haka ba, saboda abu ne wanda aka yi da farko damban kamfani muka yi da ni da Ramadan. Ko a lokacin da muka yi wannan damban na kamfani da ni da Ramadan, ko wani mai ya samu kuɗi za su kai wajen 400,000 da ni da shi. To kaga an ce maka yanzu da kayan dambe na in zo kawai kasan ne wanda suka ɗauka to kasa ɗin Da yan abin gan nasa wanda za su ɗauka dai, to abin nasu ya ƙone.
Documentary nasa.
Aka ce to ana neman ni in taho a lokacin kuma ga sai ga shi Ramadan, ni a lokacin ma na san Ramadan ma ya samu matsala. Sai gashi na je na same shi da hannun shi a daure. Aka ce to ai tunda shi Ramadan ya samu matsala, ko da za mu dan shiga fili, su ba su yi tunanin hannun shi na daure ba, za mu dan shiga fili ne, ba za mu yi dambe ba, kawai za mu dai taka dambe, ga mu nan mun taka, za su ɗauke mu. To kuma sai abu ya kasance hannun Ramadan baya yi. Sai aka ce za mu yi da ni da Bagon Manca. To ni har ga Allah ma a raina wallahi ban taɓa kawo cewa wai zan yi dambe a wannan lokacin ba.
Yanzu dai abin da ne nake so in fahimta cewa kana ba da haƙuri ne akan duk wani abin da ya faru.
Kana ba da haƙuri ne ko kuma me kake so
Eh, ina ba da haƙuri ne saboda mene, na san ba abin da ya kawo mun wannan matsalar da za a cewa wai an yanke min tara da ₦100,000 da suspension na wata ɗaya. Na san wannan matsalar ce ta farko da ta faru da ni. Kuma tun da nake a duniya, duk wanda ya sani a ɗan dambe, duk wanda ya sani duk a duniya ƴan ƙungiyar dambe, duk wanda ya sani ba zai ce ni wannan abin halina da ko kuma a yi min magana abin halina ba. Kudu ko arewa, supporters masoya, supporters ko arewa ko kudu, duk wanda za a tambaya, in dai wanda ya sani ne, wallahi ba zai ce ina da hali wai na girman kai na in ci ma wani babba mutunci ba.
To ga wata tambaya daga
To garkuwan Yahayan Tarasa, lokacin da aka yanke ma hukunci, mun dan ji Jos wata magana tana fitowa daga shugabannin Gurmaɗa, suna cewa kamar su ai akwai matsala ma tsakaninka da su, baka jin maganar su, baka da sauransu, suna nuna kamar alamar ba ma ruwansu a wannan Jos hukunci da aka yanke. Ya maganar take?
Yadda magana take akan dalilin wannan zuwa na Kano ne.
Ma'ana kafin shi ba wata matsala ba taɓa shiga tsakaninka da su ba, ko a ce ka yi ka ƙi ko ka
Ba ta taɓa ba ni, in dai bacin wannan matsalar ce. Duk wanda ya ce bacin wannan matsalar akwai wani wanda ya taɓa yin magana na dalili in yi abu ko kuma in ba abu ban yi ba, ya fito ya faɗa. In dai bacin wannan matsalar ta zuwa na Kano, in dai bacin wannan matsala, idan akwai wannan, idan akwai wata matsala da Allah, duk wanda ya ji ya fito ko ya faɗa firi falo, eh wani na garkuwa ka taɓa yin abu kaza wanda na yi maka magana na ci ka bari baka bari ba, in dai bacin wannan matsalar ce.
Ya alaƙa ka take da kai da shugabanninku halin yanzu?
Alaƙa ta da take da ni da shugabanni na, ba wanda ba na ba girma ko kuma wanda zan ce kusan ce duk wanda na gani ina zuwa in je in same ka in gaida ka a matsayinka na iyayen gidanmu, na shugabanninmu masu ce muna wane ku yi kaza, ku yi kaza, ko kuma ku bar kaza, ku yi kaza.
To madalla.
Ba wanda ba na zuwa wajen shi girmama shi.
To mene ne tambayar ka ɗan?
Yanzu ni abin da nake son garkuwan Yahaya mu fahimta a nan shine cewar ka san wani yana da halayya, halayya ta ce za ta iya ba da nunin cewa walakanci ya yi ko wani abu. To za ta yi wa kenan cewa wani lokacin shiru-shiru ko wani abu halayya kace, ba wai walakanci ne yake mutane ba kenan.
Eh tabbas ni ina da wannan abin na shiru-shiru. Na ka gani na koma gefe diyar na zo na gaida ka, in na gaida ka muka gama sai in ga ai kai ba wari na ba ne zan taho in zauna in tsaya kusa da kai ba.
Haka.
Irin in manne ma kafa ina kusa da kai ba, kai ba wari na ba ne. Bari in koma gefe inda wari na suke in tsaya da su mu ci gaba da wasannin mu da dariya da abin da muke yi a rayuwa. Saboda kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Ni mutum nake wanda wallahi ko a banza ina ya koma gefe ni kadai fita yan uwana in koma gefe in zauna kuma ba komai ba komai, haka Allah ya yi ni.
Gaskiya ne.
To me sakonka da ƙungiyar Guramaɗa yadda suka fahimce ka wasu ba daidai ba kai tsaye yanzu wani saƙo ne zaka tura musu yanzu?
To Saƙon da zan tura gare su waɗanda ba su fahimce ni ba, in dai ba abin da zan ce kawai da Allah ina mai neman yafiya gare su. Ga duk wanda bai fahimce ni ba da waɗanda suka fahimce ni, ni ina mai neman yafiya gare su. I know that I make mistake.
To, muna godiya ƙwarai Garkuwa. Allah ya sauwaka.